Kuma a shaida Annabi Muhammad manzan Allah ne. Ma'anar haka shine ba za ka bauta Allah ba sai da manzan Allah ya karantar. Sannan kai masa da'a, ka bar duk abin da ya bari ya ce ka bari. Ina fatan ban duk faɗa ka gazgata, to sannan ka tabbatar Muhammadu Rasulullah kenan. Amma annabi zai faɗa ka ja, to baka tabbatar Muhammadu Rasulullah ba. Sannan annabi ce ka tsaye da sallah, ka ba da zakka. Tsaye da sallah kuma jama'a sai ka je ka koya. Da yawan mu a nan wajen da sauran wurare zaka sa wani bai taɓa zuwa ya koyi sallah ba, bai taɓa zuwa wani malami ya koya mai sallah ba. Da za a ce liman bai lafiya, liman ya ce malam shiga gaba, ba zai iya shiga gaba ya sallah ba. To me kake a duniya? Ka tambayi kanka me kake a duniya baka iya sallah ba. Ka iya Fatiha da kyau? Surori nawa ka iya? In baka iya, sallah ka bata yi ba fa. Duk wanda bai iya Fatiha da kyau ba, sallar shi bata yi ba. Da haka zai tafi kenan baya sallah. To tsaye da sallah sai ka iya ta. Manzan Allah fa cewa ku sallu kamar aitu mu salli, ku yi sallah kan dogon nayi, sai an sallah in ta manzan Allah. Wanda ya sallah a gaban manzan Allah so uku yana maimaitawa, annabi yana cewa baka iya sallah ba, kuma da zaka mutu da irin wannan sallah ba za ka rabota ba abada. Da haka dan sai ka koyi sallah. Ku je ga malamai nan Allah azurta mu da su ko ina, da ustazai ko ina, ka je a koya maka sallah. Idan har ba kan lokaci, akwai ita ana na an koyar da ta a YouTube. Ka je ka sa ya ake sallah, practical prayer misali, ko kuma ka ce Albani ya karantar da yadda ake sallah, Malam Jafar karantar, ka je ka sa ka koya. In kana da girman kan da baka je malami ya koya maka ba, nan ma sai ka koya a haka. Haka dan ba da zakka jama'a, lalle a ba da zakka wajibi ne ita ma, da dai sauran da kuma yin azumin Ramadana da kuma zuwa aikin hajjin Allah ya baka.